Gwamnatin Jamus ta ɗauki matakin janye jakadanta daga Jamhuriyar Nijar tare da dakatar da ayyukan jakadanci na wucin gadi sakamakon matsalolin tsaro da ke ƙara ta'azzara a ƙasar. Rahotanni sun nuna cewa wannan mataki ya biyo bayan ƙarin damuwa da ake da shi kan lafiyar jami'an diplomasiya da kuma sauran 'yan ƙasashen waje da ke aiki a Jamhuriyar Nijar, musamman ma a daidai lokacin da hare-haren ƙungiyoyin masu tada ƙayar baya ke ci gaba da ƙaruwa a yankin Sahel. A cikin 'yan shekarun nan dai, Nijar na daga cikin ƙasashen da suka fi fuskantar matsalar tsaro a yankin Afirka ta Yamma, inda take fama da hare-hare daga ƙungiyoyin masu alaƙa da IS da kuma Al-Qaida, musamman ma a yankunan da ke kan iyaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso da Najeriya. Waɗannan hare-hare dai sun haɗa da kai farmaki kan jami'an tsaro da sace-sacen mutane da kuma kai hari kan fararen hula. Masana harkokin tsaro na ganin cewa janye jakadan Jamus na nuna irin tsananin damuwar da ƙasashen Turai ke yi kan yanayin tsaro a Nijar, inda ake ƙara fargabar cewa hare-haren na iya ƙara tsananta idan ba ɗauki matakai na gaggawa ba. Baya ga batun tsaro, matakin na iya shafar hulɗar diplomasiya tsakanin Jamus da Nijar, musamman ma a fannonin haɗin gwiwar tsaro da horar da sojoji da kuma ayyukan raya ƙasa da Jamus ke tallafawa Nijar. Jamus na daga cikin ƙasashen Turai da ke taka rawa wajen tallafawa ƙasashe a yankin Sahel a yaƙi da ta'addanci da kuma inganta rayuwar al'umma. Haka kuma janye jakadancin na iya rage ayyukan taimako na jin kai da ci gaba da wasu ƙungiyoyi da Jamus ke gudanarwa a Nijar, musamman ma ɓangarorin ilimi da lafiya da kuma tallafin abinci ga waɗanda rikice-rikice suka shafa. Sai da gwamnatin Jamus ta bayyana cewa wannan mataki na wucin gadi ne, kuma za a ci gaba da bibiyar halin da ake ciki kafin a yanke hukunci kan dawo da jakadancin, matuƙar dai an sami sauƙin matsalar tsaro. A gefe guda kuma, wannan mataki ya zo ne a daidai lokacin da dangantakar diplomasiya tsakanin Nijar da wasu ƙasashen yammacin duniya ke fuskantar ƙalubale, musamman ma bayan sauye-sauyen siyasa da suka faru a ƙasar a baya-bayan nan, wanda ya janyo sabbin sauye-sauye a tsarin hulɗar ƙasar da kuma ƙasashen waje. Masu sharhi na ganin cewa matakin da Jamus na iya ƙara matsin lamba ga gwamnatin Nijar domin ɗaukar ƙarin matakan tsaro da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa tsakaninta da ƙasashen waje domin yaƙi da matsalar ta'addanci. A ƙarshe da janye jakadan Jamus daga Nijar ɗin na ƙara nuna yadda matsalar tsaro a yankin Sahel ke ci gaba da zama babbar barazana ba ga ƙasashen yankin kaɗai ba, har ma ga ƙasashen da ke hulɗar diflomasiyya da su a faɗin duniya. Sahura Usman, FVM Hausa International.